Dr. Zion Ame Abba wani ƙwararren likitan lafiyar ƙwaƙwalwa ne a Abuja, kuma ya yi ƙarin haske a game da mahimmancin dariya da zama cikin farin ciki ga lafiyar mutane.
Za mu ce farin ciki shine a zaman da mutum zai samu kansa a cikin lafiyar jiki, a cikin isasshen ƙoshiyar kwanciyar hankali, right? And kuma babu wata lalura ko kuma wata damuwa da take nan tana ƙasa mishi. Wannan farin ciki kenan. Sai ka ga mutum na nan dai babu wani abu da take damun shi, babu wata abu da take kawo mishi hawan jini ko kuma rashin kwanciyar hankali. To wannan za a ce to yana nan da farin ciki, yana nan da jin daɗi. Farin ciki dai ga wannan ƙasa tamu Afirka ko Najeriya, kai, wannan dai to sai hankali. A Afirka dai za mu iya cewa lalle fa dai kam abubuwa dai sun ɗan canza. An ɗan samu cigabawa, an ɗan samu lalle dai fa kam mutane akwai ɗan zaman lafiya a ƙasashe daban-daban. Amman banda wannan fa kam, dan in ka duba can kwanaki za ka ga cewa akwai yaƙi, akwai faɗa, akwai hayaniya can da nan a yawancin ƙasashen Afirka. Amma dai yanzu haka ka san ƙasashe kamar Liberia, kamar Burkina Faso, kamar wasu ƙasashe da akwai damuwa sosai, a samun kaman ƙoshiyar zaman lafiya ko kuma lafiyar jiki akwai ƙaruwa sosai. Amman fa idan za mu duba ne fa dai da gaskiya, farin ciki ko kuma dai mutanen Afirka ko kuma mutanen Najeriya suna nan da murmushi, suna nan suna dariya ne. Amsan fa dai shine zan faɗi maka ni ta inda nake gani shine gaskiya babu isassshiyar farin ciki. Babu isasshen farin ciki a ƙasa ta Afirka ko kuma ta Najeriya namu. Domin menene? Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa da suke ci mana tuwo a ƙwarya. To bari in faɗi maka, dariya fa kamar magani ce. Yanda za ka samu abin nan, likita zai rubuta maka magani ya ce ka sha guda biyu da safe, ka sha guda biyu da rana, da yamma ka ƙara shan guda biyu. Haka ma dariya take. Idan muna yawan dariya a kowane lokaci tana taimaka mana, tana sa mu samu lafiyar jiki, tana ƙara mana lafiyar jiki ko ma lafiyar ta ƙwaƙwalwa ma tana ƙara mana. Kaga a turanci akwai abin da ake kira endorphin. To wannan endorphin ɗin kaman ana kira it's a neurotransmitter. Tana taimakawa ta yi mana promoting abin da ake kira wannan dariyan da kake magana nan. Domin idan kana dariya, so tana secreting wannan endorphin ɗin, sai ka dinga jin wata irin daɗi santi-santi daga ciki. Ka gane ko? Kuma wannan santi-santi da kake jin nan tana taimakawa, tana ƙara maka lafiyar jiki. Ka gane ko? So idan psychologically impact na dariyan kenan. To idan kuma ka haɗu da mutum da bai dariyan nan, to wannan abin da muke kira endorphin ɗin, to ba ta secreting, ba ta fitowa a cikinsa. Sai ka ga wannan zai iya nan yana nan ko da ma bai da wani matsala, ko da ma ba wai wani ya rasu ko wani abu ta faru ba, ko ya ɓatar da wani abu, ko an kore shi daga wani aiki ba, sai ka gan shi daram. Kuma irin wannan mutumin nan sai ka ga idan rashin lafiya ta shige shi, akwai abin da ake kira immune system. To wannan irin wannan mutanen nan da su ba su da farin ciki, ba sa son dariya, ba sa son a haɗuwa da mutane, ko ana nan ana zumunci, ana nan ana tare, ana ci tare, ana dariya, ana aiki tare. Sai ka ga irin wannan mutanen nan immune system ɗinsu sai ta sauka sosai. Idan ƙaramin ciwo ya shiga, sai ka ga cewa wannan jikinsu ɗin nan ba ta da ƙarfi ta yi faɗa da wannan cuta da ya shiga.